Domin ta ce da ta yi aikin nan a shekarar an yi komai na sallah cikin alhairi da buɗi da fatahi. To Allah ya sa ita ta gano mana aikin a irin ajiye-ajiyenta. So da haka sai na ga to na san mutane da yawa suna cigiyansa, bari mu dawo da shi kuma mu ba shi kulawa ta musamman ta yadda ba zai ƙara guduwa ba. To shi wannan aiki, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. A jalabin babbar sallah, jalabin babbar sallah shine muke tafa da shi. Wannan aiki mun neme shi mun rasa, daga ni kaina da 'yan uwa da suka jarraba shi a baya suka ji daɗinsa. Mun neme shi mun rasa, ina ya shiga, ina ya shiga, Allahu alamu. A lokacin da muka ba da shi sai zamana bayanin bai fita ba yadda ya kamata. To sai muka sake dawowa, muka zo muka ƙara yin bayani dalla-dalla yadda za a gane. To ina tsammanin masu gogewa garin su goge wancan wanda bayanin bai fita ba, wataƙila sai suka goge duka. To yan uwa kuma a shekarar da muka ba da shi sun jarraba shi, sun ga hasken wannan aiki. Wani bawan Allah ya mun maganansa, ya ce ya yi cigiya bai gan shi ba. Na je ni ma na yi cigiyar duniya ban ga aikin nan ba wallahi. So a wannan satin sai wata baiwar Allah ta yi mun maganansa, ta ce min aikin nan ta yi neman duniya bata gan shi ba. Sai na daɗa komawa, na daɗa cajewa, ni ma ban gan shi ba. Kai na duba ma ko a cikin waya zan ga ko muna da bidiyon, wallahi shi ma ban gani ba. Saboda haka na ce to abubuwan da muke badawa da yawa, wasu abubuwan suna kaina na riƙe, wasu kuma ban riƙe ba, sai na kuma dubawa. Na ce amma ko za a iya tuna mun wani abu na cikin aikin da in an tuna mun zan iya ganowa? To shi ma dai ba a iya samu ba. Sai dai ita baiwar Allahn da ta tambaya, Allah ya sa mai irin ajiye bidiyoyin mu ce. Saboda haka sai ta je tana ta cigiyar inda ta ajiye, domin ta ce da ta yi aikin nan a shekarar an yi komai na sallah cikin alhairi da buɗi da fatahi. To Allah ya sa ita ta gano mana aikin a irin ajiye-ajiyenta. So da haka sai na ga to na san mutane da yawa suna cigiyansa, bari mu dawo da shi kuma mu ba shi kulawa ta musamman ta yadda ba zai ƙara guduwa ba. To shi wannan aiki yanda yake, ana yin nafila raka'a biyu ne. Raka'a farko kai Fatiha da Alam Nashrah, raka'a ta biyu kai Fatiha da Idza Ja'a, sai ka sallame. Dama za ka ɗau niyya cewar abin da ake yi na hidimar sallah, tunda abin da ya shafi layya da abin da ya shafi tufa da abin da ya shafi inda ake hidimar abinci da ake yi a rarraba da shauran duk abin da ya shafi hidimar sallah ta kuɗi, to za ka niyyance a cikin wannan aiki sai ka aiwatar da shi. To idan kai wannan nafila raka'a biyu, in ka sallame, to sai ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, Fatiha ƙafa ɗaya. Idan kai Fatiha ƙafa ɗaya, to sai ka karanta Alam Nashrah ƙafa ɗaya. Alam Nashrah ƙafa ɗayan nan ga yadda za ka karanta ta. Za ka karanta: Bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak, fa inna ma'al usri yusran, Inna ma'al usri yusran. To wannan inna ma'al usri yusran din sai ka maimaita ta 792, 792. To inna ma'al usri yusra, fa idza faragata fansab wa ila rabbika fargab. To ka gama. A wancan ma mun yi mistake mu faɗa haka ba. To bayan ka gama alam na shara ɗin nan, sai ka karanta salatin nan: Allahumma salli ala kashifil gummati, Allahumma salli ala kashifil gummati. Sai ka karanta shi 201, 201, 201. Sai ka karanta sunan Allah ismul azam, wato ya Hannanu ya Mannanu, ya Hannanu ya Mannanu, ya Hannanu ya Mannanu. Sai karanta 1904, 1904, 1904. Haka za ka karanta. In kai sai ka ɗaga hannu kai addu'a. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a ga jalabin sallah da taimakon Allah. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.